Akan Gaskiyata, babi na 35. Bismillahirrahmanirrahim. Baka ce ta yi kyau ba to. Ah, Mommy, me ya haɗi na da ita da zan yaba kyanta? Amma tunda so kike na faɗa, to ta yi kyau. Sai dai shigar ta bata dace da ta 'ya'yan musulman Hausa Fulani ba. 'Yar dariya Mommy ta yi, ta ce wannan ta yi ne domin ka. Sunanta Aliya, ɗiya ga tsohon ministan kuɗi. A yanzu kuma jakada a ƙasar England. Su biyu iyayensu suka haifa. Ita ce auta, cikakkiyar likita ce, kuma ƙwararriya a can England. Na zaɓa maka ita a matsayin matar aure. Allah ya sa za ka yaba ma ƙoƙarina. ‘Yar zabura ya yi, saboda maganarta ta yi mungun shigarsa. Ya ce, Mommy, matar aure fa? A hakan? Ɗaura fuska Mommy ta yi, tare da kallonsa. Aliya ta cancanci zama matarka. Ɗiya ce mai nasaba, tana da ilimi, ga uwa uba kyawu. Na san duk iya lalibanka baka samo ko da wadda ta kama ƙafarta ba. A baya na ce ka auri Abida, amma ganin Aliya sai na canza shawara. Yanzu ita ce zaɓina. Bai iya cewa komai ba, sai kallon momin da yake yi. Husna ta ce, Allah ya Khalil, Anti Aliya ta haɗu, kuma za ta dace da ra'ayinka. Ka san fa, hararar da ya ɓalla mata ce ta saka ta jin bakinta ta tsuke. Ya ce ku tashi a nan. Su duka suka miƙe da sauri, kowa ta nufi ɗakinta. Shi kuma ya dawo da kallonsa kan Momi da ke ta hucin ɓacin rai. Kamar zai yi magana, sai kuma ya yi shiru. Ya cije leɓensa. Shiru na wasu mintuna babu wanda ya sake magana. Zuwa can ya ce, shikenan Momi, zan yi bincike a kanta. Insha Allah, in har ta cika yanda nake so, za ki same ni mai biyayya a gare ki. Duk da ban ji son ta ba, ko kaɗan a raina. Washe baki Momi ta yi tana kamo hannunsa. Kar ka damu yaro na, insha Allah ma za ka so ta wata rana. Kwanan nan ma za ta zo Najeriya. Allah ya tabbatar da alkhairi. Na gaji da zamanka haka babu aure ne. Ga baffanku na ta damuna akan aurenka. Shi yasa ne maka zaɓin girma, wanda su Bilkisu za su tabbatar har abadan na musu rata. Ta bar ƙarfafa cewar ‘ya'yanta sun riga ka yin aure. Bai ce komai ba sai ɗaga kansa da ya yi kawai, tare da cije leɓensa. Shi kaɗai ya san ƙunar da zuciyarsa ke masa. Daga nan shiru suka yi. Hakan ya sa Momi ta shafa kansa cikin murmushi ta ce, je ka ka kwanta ka huta ka ji? Idan ka natsu, ma yi maganar. Kansa ya jinjina ba tare da ya ce uffam ba, ya fice daga falon. A falo ya iske su Aisha ita da Zunnurain. Ji ya yi zuciyarsa ta kuma hassala. Har ya wuce, sai kuma ya dawo baya. Karaf suka haɗa idanu da Aisha. Ya watsa mata harara. Murguɗa masa baki ta yi ta kau da kanta gefe. Ransa ne ya kuma ɓaci. Cikin kaushin murya ya ƙwala kiran Zunnurain. Zunnurain da bai san da shigowarsa falon ba, ya juyo da sauri. Na'am yaya? Ya faɗa yana tasowa. Ci gaba ya yi da tafiya. Wannan ya saka Zunnurain bin bayansa yana ce ma Aisha, ina zuwa. Ok, ta faɗa. Ko da suka shiga sai kawai ya ce ma Zunnurain ya zauna, wani aiki zai masa. Zunnurain ya ɗan so ya yi zargin wani abu, amma sai ya kau da hakan a ransa, don bai san wanne aiki zai masa ba, kuma ya san wane ne yayan nasa. System ɗinsa ya ɗauko ya kawo masa, tare da nuna masa aikin da zai masa. Shi kansa bai san dalilinsa na yin hakan ba, kawai dai baya son ganinsa da yarinyar ne kawai. Aisha da ta gaji da jira sai ta tashi ta koma ɗaki. Dama suna magana ne akan bautar ƙasarta da take son zuwa. Da yamma, Mira ta kira Aisha akan sun dawo. Zuwa anjima za su zo ma nan gidan su gaida su mama. Sosai Aisha take farin ciki, don ta yi missing ɗinsu sosai. Da murnarta ta sanar ma mama da yaya Fadila. Su ma sun yi farin ciki. Dandanan aka shirya abincin tararsu. Bayan sallar magariba kuwa sai ga su. Aisha da Ibtihal da Anti Mira suka runguma juna suna cike da murnar sake haɗuwa. Ta sake su ta koma kan Mom, ita ma ta yi kewar Aishar.
Su Safwan ma suka rungume ta. Ya Naufal yana ta murmushi da bin Aisha da kallo. Sai da ta gama murnar ganin su, sannan ta ce, "Ya Naufal, I miss you." "Oh, sai yanzu kika san da ni? Ko fa kira na a waya ba kya yi." Hannu ta saka ta rufe fuskarta. "Sorry yaya na, a min afuwa. Wallahi murnar ganin su mama ne ya mantar da ni." Mahir da ke gefe shi da Shakur ya ce, "Habawa yarinya, Allah sai na rama ni ma." "Wayyo ya Mahir ɗina, ina ta kewarka. Ina ta kewarka kamar na yi tsuntsuwa na zo Kaduna." Bakinsa ya taɓe yana mata hararar wasa. "To sarkin tsari, ni ba ma wajenki na zo ba dama. Mama na zo gaidawa." "Ab, na san sai ka ma fi kowa kewata. Allah, dojewa kawai kake yi." Kafin ya bata amsa Shakur ya ce, "Beauty, kin ƙara kyau da girma." Ita sai ma yanzu ta gansa. Gidansu ya zo, shi ya sa ba za ta yi masa wulaƙanci ba. Ta yi ‘yar dariya tana kallonsa. "Da gaske ya Shakur?" "Allah kuwa Beauty na." Baki ta ɗan taɓe, ta yi gaba tana karɓar Raudat da ke hannun ya Naufal. Dad da Baffa suka ƙaraso. Da ka gansu, ka san sun san juna dama. Mazan ɓangaren Baffa suka shiga, matan kuma ɓangaren Anty Mami, don ta ce ita ce uwar 'yar. An sha hirar yaushe gamo, yayin da su Mom suka saki jiki da su Mama, saboda tarbar mutunci da suka samu. Aisha ta ja Anty Mira ɗaki, ta zayyana mata komai game da auren Mama da Baffa. Sosai Mira ta yi murna. Ta ce, "Yauwa Aisha, wannan shi ne matakin farko na cikar burinmu. Amma ina gwaggwanki? Ni ma tun da na zo gidan ban ganta ba, ban kuma tambaya ba. Kin san abin sai da taka tsantsan. Yanzu dai so nake na fara ganin Bishira. A wajenta ne kawai zan sami dukkan bayanan da nake so." "Gaskiya ne, amma fa na yi farin ciki da kowa ya kasa gane ki a gidan nan." "Wallahi ni ma haka Anty Mira. Hakan yana cikin nasarar aikinmu shi ma." "Ai kam dai, ya Khalil fa?" Baki Aisha ta taɓe. "Yana nan shi ma." Aisha ta kwashe yadda suka yi da shi a Shoprite da kuma haɗuwarsu a gidan. Dariya sosai Anty Mira ta yi. "Lallai Aisha, kin yi jarumta sosai. Amma fa kar ki yarda ya san kina son sa. Ki kama kanki sosai." "Tab, yo Anty Mira, hauka nake yi? Rashin kunyar ma da kika ga ina masa, gani nai yana neman shiga hanci na. Amma kar ki damu, zan sake takona. Sai dai damuwata, Mama da Kawu Bilyamin. Wai ba zan je bautar ƙasar ba, aure za a min. Ni ba su san ina da burika a gabana ba ne." Dariya Mira ta yi. Cikin tsokana ta ce, "Kawai ki ce ya Khalil ya fito mu sha shagali abinmu." "Kai Anty Mira, ke ma hada ke ko? Ni fa ko da nake son sa, ba wai ina son aure ba ne ba yanzu." "Ha ha ha, to shi kenan, mai da bakin. Yanzu dai kawo kunnenki ki ji wani abu." Matsawa Aisha ta yi, cikin raɗa Mira take ma Aisha magana. Wannan ya sa ban ji me suke magana a kai ba. Fitowa ta na yi, na bar su a wajen. A ɓangaren su Baffa kuwa, suna ta hirarsu da Dad. Sun san juna tuni. Baffa ya kira ya Khalil a waya, ya zo suka gaisa. Dad sai mamakin yadda Khalil ɗin ya koma yake yi. Don rabonsa da shi tun bai wuce shekara 18 ba. Dad ya ce, "An dai ijiye iyali ko?" Ƙasa ya Khalil ya yi da kai yana murmushi. Baffa ya ce, "Bai yi ba, ina ta fama, amma kuma insha Allah ana gab da yi." Da sauri ya Khalil ya ɗago yana kallon Baffa. Cikin tsinkewar zuciya ya maimaita maganar ta Baffa a zuciyarsa. Ana gab da yi? To gab da yin me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake maimaitawa. Baffa yana lura da halin da yake ciki. A ransa ya yi dariya yana faɗin, "Ɗan jakar uba, ai maganinka zan yi wannan karon." Tun daga nan ya Khalil ya daina saka baki a hirar. Dama can eh, a'a ce maganar tasa. Sai misalin ƙarfe 11 suka bar gidan. Tuni sabo ya shiga tsakaninsu da mutan gidan. Kowa ya yi aboki kuma.
Aisha har da 'yan ƙwallonta. Ta so a ce tafiyar da za su yi Sokoto gobe har da ita a ciki wallahi. Bayan tafiyarsu suka dawo ɗaki. Mama sai yaba kirkin bayan Allah take yi. Suna ɗan hirar zuwan baƙin wayar Mama ta yi ringing. Umma ce, don haka ta ɗauka da murmushi. Yaya, ina yini? Ku ne da daddare haka? Wallahi kuwa Fadima, ya yarana? Lafiya lau suke, duk ga su nan muna tare da su. Baƙi aka yi ne? Yanzu suka tafi. Mama ta ba ma Umma labarin zuwan su Mom. Sosai Umma ta ji daɗin hakan. Umma ta ce, mun fara maganar Bintu da ke ɗazu. Wayata ta mutu. Shi ya sa na kasa haƙuri na ƙara kiran ki yanzu. Au, wallahi kuwa yaya, tana nan babu lafiya. Abin da ya sa kenan ban mata maganar Aisha ba. So nake ta warke, don ina son jin wasu bayanai daga gare ta. Don tare da Bilkisu muka je duba ta ranar. Shi ya sa ma na kuma ƙyale ta. Abin mamaki. Ya kamata kam ki bincikar mana ita. Ki duba fa, tunda ta tafi da yarinyar nan, bata kuma zuwa Kano ba. Kuma kin ce tunda kika je gidan baki taɓa ganin ta ba. Wallahi kuwa yaya, shi yasa kawai na ji ya kamata na san wani abu. So nake na ganta. Ganin kamar kawai akwai lauje cikin naɗi, ba mu sani ba. Tunda ta ce mai gidan ne ya biya kuɗin karatun, har ma da 'ya'yansa ciki. Kuma ban ga wannan alamar ba. Hasali ma babu wanda ya nuna ya san Aisha a gidan. Lallai, maganar ki gaskiya, akwai lauje cikin naɗi. Yanzu dai bara na bar ki sai da safen. Ki gaishe da jama'ar gidan. To za su ji yaya. Ni ma a gaida min yarana. Bayan sun yi sallama, Fadila ta ce, Mama, wai me ya faru ne? Babu komai Fadila. Ina Aishar kuma? Ta shiga wanka. Ok, to ki je ki kwanta. Na san ƙawayen naki na can na zuba ido. Jinjina kai Fadila ta yi, ta miƙe. Dama Ummu Hani na wajen su Hamdiyya. Ta fita zuciyarta na wasuwasi akan abubuwa da yawa. Sai dai bata san ya za ta kama lamarin ba, har ya zama hujja a gare ta. Duk zungurar da Mama ta yi ma Aisha a daren jiya, saboda Gwaggo Bintu, Aisha ta ƙi cewa uffam, kuma ta dage akan ba nan gidan suka zauna ba sanda ta ɗauko ta. Ƙyale ta Mama ta yi, don ba ta son Aisha ta fahimci wani abu. Sai dai bata san Aishar ta gane komai ba. Sai dai tunaninta, ina Gwaggo Bintun take? Washe gari bayan sun kammala breakfast, Aisha ta zara jikinta zuwa ɓangaren masu aikin gidan. Shiga ta yi tamkar mai neman wani abu. Rabi da Iya Hama kawai ta taras a falo suna kallo. A ranta ta ce, ana nan dai da hali. Suna ganin ta suka hau washe baki. Rabi ta ce, ko ana kiran mu ne? Murmushi Aisha ta yi, cikin basarwa ta ce, a'a. Kawai zan wuce garden ne na jiyo dariyarku. Shi ne na ce bara na gano me ya baku dariya haka. Iya Hama ta gyara zama tana faɗin, wallahi babu komai. Fim ne muke kallo. Aisha ta kalli tibin. Indiya Hausa ne suke kallo, bata ce komai ba ta fito. Can cikin garden ta shige. Ta kira wayar Anti Mira. Bayan sun gaisa ta shaida mata bata ga alamun Gwaggo Bintu na gidan ba. Don ɗakin ta a rufe yake kuma bata ga Bishira ba. To Aisha, wa kike ganin zaki tambaya ba tare da ya zargi komai ba? Tab, ai kam hakan zai zama matsala. Don ni ban san me Mama ke son ganowa ba. Jiya fa, kitse ni ta yi da muka kwanta. To fa, sai fa mun lura sosai. Don in har suka gano da kansu za a su wargaza mana aiki. Ki yi ƙoƙarin sanin inda Gwaggo Bintu take, ko Bishira. Su ne kawai murfin rufe asirinmu. Don su Hajiya Babba hatsabibai ne. Kar ki damu, zan ƙara himma insha Allah. Ƙarfe nawa za ku wuce Birnin Shehu? Sai da yamma ma. Za mu bi jirgin ƙarfe 5 ne. Ok, zan kira ki. Amma fa dole mu sake secret numbers. Wasu za su iya mana bincike a wayoyi su wargaza mana aikinmu. Anti Mira. Ni ma na yi tunanin haka Aisha.
Amma ki bari mu dawo daga Sokoto. Motsin da ta ji a bayanta ne ya saka ta saurin kashe wayar. Ta juyo da sauri. Gabanta ne ya faɗi.